Wassalamu ala rasulillah. Godiya tabbata ga Allah mai kawar da damuwa da bakin ciki. Muna shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad manzo Allah ne. Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da sahabbansa da wayanda suka bi su da imani har zuwa kiyama. Ba haka ya ku yan uwa, ina muku wasiya da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu ji tsoron Allah a sirrance da a bayyane, mu ji tsoron Allah kuma mu bauta masa, mu yi masa sujada, mu aikata ayyukan alkhairi, domin za mu samu babban rabo in mun yi haka. Taken hudubar mu a yau shine albasmala, bismillah, bismillah shi da taken hudubar mu. Kaga kenan duk abin da za ka yi game da bismillah ba wuya. Bismillah yana nan kamar aspirin ko kuma mu ce ma paracetamol. Ta paracetamol ga sauƙi, ga shi nan komi da ruwanka, ga arha, kati ɗaya na ₦20 sai ka saye ta, ko ga amfani. To shi bismillah ba sai ka yi wahalan haddace ta ba, kuma tana da amfani mai yawa. Shine hudubar mu ta yau, bismillah. Na raba hudubar gida biyu. Na farko, gabar farko, darajar basmala. Daraja na biyu, wuraren da basmala suke shiga da tasirin su in sun shiga wurin. Sai mu da gabar farko, darajar basmala. Yan uwa, basmala ya ishe ta daraja domin ita ce abin da Allah ya ce a fara yi. Da Allah ya turo annabi, a ran da aka turo shi, a lokacin da aka turo shi, basmala aka ce ya fara. Abin da aka ce a fara a duniya shine bismillah. Don Allah ya saukar wa annabi ayar farko a suratul Alaq: "Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq." Kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Ba mamaki wani ce ai karatu aka kira kafin bismillah a jerin rubutun ba, amma a fassarar "Ikra bismi rabbika", karatun ma sai ka fara da sunan Allah. Kenan abin da aka fara gaya wa al'umman nan su fada, abin da Allah ya fara gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fada shine "Bismillahir rahmanir rahim". Saboda haka wannan ya ishi bismillah daraja da falala da ɗaukaka. Bayan Qur'ani ya zo da ita karara, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim". Bismillah ba sabon abu ba ne a wannan al'ummar. Ba mu muka fara cewa "Bismillahir rahmanir rahim" ba, sai dai mu ce kowane al'umma da yaren su ake yi. Yadda a turance wani ya ce "In the name of Allah", wani ya ce da sunan Allah. Amma bismillah daushe ne a duniyar musulunci. Don annabi Nuhu alaihi salam, bayan ya kammala jirginsa, ya zo shi ya jeru da mabiyansa za su hawaye da suka yi imani da shi. Wannan kwale, wannan jirgin ba shi da direba, ba shi da pilot, ba shi da kowa. Sai Allah ya ce kowa shiga da bismillah. Wa qalar kabu fiha bismillah. Ya kai annabi Nuhu, ka ce wa mabiyanka, kai da su, kowa shiga da bismillah. Majraha, bismillah nan zai gudanar da ita, zai tuka ta. Inda akwai tudu zai sata ta yi kwana, inda akwai hatsari zai sata ta abin, inda akwai buƙatar nutsewa za ta nutse, inda akwai buƙatar ta yi sama za ta yi sama. Majraha wa mursaha. Kuma ga kowa ya hau da bismillah, ba direba, ba pilot, ba kaza, ba na'ura, ba bakin akwati, ba farin akwati, ba komai. Hakan nan jirgin ya gudana tare da ana samun lugudan ruwa daga sama da lugudan ruwa daga ƙasa. Don ka san ma bismillahi ta yi tasiri, sai Allah ce: "Ya Nuhu, ihbit bi salamin minna", ka sauka cikin aminci da albarka gare ka tare da al'umman da suke tare da kai, don sun hau da bismillah. Lalle a ce bismillah, yan uwa, yana nan kamar paracetamol ne cikin magani ko aspirin ne cikin magani. Sannan don darajar bismillah, Allah ya haɗa bismillahi da subhanallahi a wuri ɗaya. A sabbi hisma, suratul A'la, ya ce sabbi hisma, ka tsarkake, ka yi tasbihi da me? Isma rabbikal a'la, sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka. Saboda haka wannan in za mu tattaro bayani za mu daɗe muna magana. A taƙaice mun gane farko abin da aka ce annabi yayi a duniya shine bismillah.
Annabi Nuhu shi da farkon annabin da ya da'awa a duniya, shi ma an ce ya ce bismillah. Sai gaba na biyu, wuraren da bismillah, addu'o'in da bismillah suke shiga sun fi 200. Wuraren da bismillah suke shiga sun fi 200, amma sai na tsakuro 15 a ciki kuma da tasirinsu. Da farko, bismillahi yana shiga addu'ar barci. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana so ya kwanta barci, in ji Huzaifa dan Yaman, yana cewa bismika Allahumma amutu wa ahya. Wani ya nuna addu'ar barci da murya ake yi. Don ya ce idan annabi ya zo kwanciya barci, kala sai ce bismika Allahumma amutu wa ahya. Kaga ya buɗe da bismillah, bismika Allahumma, da sunanka ya Allah. Ashe sunan Allah ba ƙaramin abu ba ne. Amutu wa ahya. Wani hadisi Bukhari da Muslim su rawaito. Wannan bismillah zai taya ka ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya. Wani sihiri, wani mai ya tura mutum dama dare suke dira a kansa, to wannan bismillah ya zama kariya. Don shi bismillah komai da ruwanka ne. Duk abin da kace masa bismillah, to yana nufi ya Allah ka zannan da sunan ka zan fara. Karatu ne, zama ne, abinci ne, goro ne, mai duk abin da za ka yi. Na biyu, yayin shiga ban ɗaki. Hadisi ya zo daga Ali dan Abi Talib. Annabi ya ce sutura tsakanin aljani da tsiraicin ɗan adam in ya shiga ban ɗaki shine bismillah. Dan idan kai addu'ar shiga ban ɗaki, aljanu za su baka ƙofa, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. To yana da kyau ka ƙara, in ka gama ka ce bismillah, ko kafin ka yi wannan ka ce bismillah, ko ka shiga ban ɗaki sai ka tuna sai ka ce bismillah. In ba idan ka shiga ban ɗaki ko ke shiga ban ɗaki, akwai aljanu a ban ɗaki suna kallon tsiraicinka, suna kallon tsiraicinki, suna iya maka ido, suna iya maka kambun baka, kuma kana da laifin ka bar tsiraicinka ana kallo. Amma annabi ya ce da zaran ka ce bismillah, shikenan shedan zai hange ka, amma duk abin da tsiraici ne ba zai gani ba. Ma'ana ka ɓata masa ɓat, ka masa rufa ido, ba zai ga tsiraicinka ba har ka fita. Wannan hadisin Ibn Majah ya ruwaito, Nasiruddin Albani ya inganta shi. Na uku, bismillah yana shiga alwala. An samu hadisin Abi Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya ce babu alwala ga wanda bai fara da bismillah ba. Ana so idan mutum ya zo alwala ya ce bismillah kafin ya fara wanke, ko Bismillahir rahmanir rahim. Sai hadisi ya ce duk wanda ya alwala bai ce Bismillahir rahmanir rahim ba, ba shi da alwala. Akwai irin wannan hadisi a Bulugul Maram. To ko a Bulugul Maram ya ishara cewa hadisi yana da rauni. To hadisin nan duk da ko da a Bulugul Maram ma da ya ce hadisi yana da rauni, a hashiya sai magana cewa hadisin don yawan hanyoyin da aka rawaito shi, da aka yi bincike sai ya tabbata annabi ya faɗa. Sannan kuwa Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya samo daga, idan ka duba littafin Nata'ij Al-Afkar, daga Ibn Salah, da aka bi hanyoyin hadisin don yawan hanyoyinsa, sai hadisi aka ba sa daraja na hadis al-hasan. Shi yasa Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne sahihi a wurinsa. Haka Abu Dawud da Turmudi sun ruwaito. Saboda haka in za ka yi alwala ka ce bismillah, ke ma ki ce bismillah. In a waje za ka yi bismillah. In a ban daki to ka ba sa kira sunan Allah, sai ka faɗi bismillah a zuciyarka ba tare da leɓen bakinka ya motsa ba. Na huɗu, inda bismillah yake shiga yayin fita daga gida. Hadisin Anas dan Malik ya ce annabi ya ce idan mutum zai fita daga gidansa sai ka addu'ar fita, amma ya fara da bismillah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ka abu ku ne bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce da zarar mutum ya faɗa zai ji ana bashi amsa daga sama. Yadda misali kana iya requesting din wani abu a waya, nan da na turo maka amsa kawai take zai je kawai Allah ya sa kunnensa ne baya ci. Sai a ce da shi an shiryar da kai, an isar maka, an baka kariya, kuma an kawar maka da shi. Yana tafiya don tsabagen mala'iku da suke rufa masa baya.
Zaka idan wani shaidan yana so ya zo, sai sauran shaidan yan wanda su ce, to ya zaka iya da shi? Ba ga tsaron da aka bashi ba. Abu Dawud ya rawaito da Turmuzi da Nasa'i da Ibn Hibban, Albani ya inganta. Ka kuma wannan addu'a in ka cire bismillah ba zai aiki ba. Na biyar, yayin shiga gida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya zo shiga gidansa sai ce bismillahi walajna, bismillahi walajna, wa bismillahi kharajna, wa ala Allahi rabbina tawakkalna, wala hawla wala wa ala Allahi rabbina tawakkalna, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ya gama, sai ya sallama wa iyalansa ya shiga. To annabi yake cewa shi ma Allah zai kar masa dukkan abin cutarwa. Abu Dawud ya rawaito da bi silsilatu sahiha, hadisi na 225. Na shida, yayin yanka. Mu sani yan uwa, duk naman duniya, duk naman duniya, in ba abin da ke rayuwa a ruwa ko fari ba, bismillah ne yake halatta mana. Duk naman duniya bismillah ne yake halatta mana. Balango ne, tsire ne, menene, danyen nama ne, albarkacin bismillah muke ci. Don yanzu shikenan sai mutu ko an yanka mai shi jama'a ban ce bismillah ba, ai ba za ci. Saboda haka don ka san bismillah ko da ruwanka. In mun duba kenan za ya ce bismillah shine rabin abinci. Dan dama ai abinci daga tsirrai sai nama, nama rabi, tsirrai rabi. To naman gaba ɗaya sai da bismillah za a halatta shi. Don Allah ya faɗa suratul an'am aya ta 118, wa kulu mimma zikra smullahi alayhi, ku ci abin da aka ambaci sunan Allah in kun yi iman da ayoyinsa. Sannan ko Allah ya faɗa aya ta 121, kada ku ci abin da ba yi bismillah a kansa ba, don ya zama fasikanci. Duk girman giwa me zai halatta shi? Bismillah. Ko farauta aka je sai da bismillah aka tura dabba, ko kibiya za a harbi dabban farauta sai da bismillah. Ashe bismillah ita take halatta nama. Wannan yana nuna tasiri da girman bismillah. In za a yanka bismillah wallahu akbar, bismillah shine wajibi, Allahu akbar din sunna ce. Sai na bakwai, yayin cin abinci ana bismillah. Hadisin Aisha, annabi ya ce idan mutum ya zo cin abinci ya ce bismillah sai fara ci. Annabi ya ce idan ya kammala, in ya zo ci kai ya manta bai ce bismillah ba, yana kan ci sai ya tuna, ko da loma da ya rage, sai ce bismillah awwalihi wa akhirihi. A cikin wata ruwaya sai ya ce idan mutum ya zo cin abinci, ka san da wuya a ce an dafa abinci babu ƙwayar cuta a ciki. Ai don ka sani ma abinci yana da cuta a ciki, shi yasa in ka ci za ka yi fitsari, za ka yi kashin. Ai abu mai amfani ya zauna cikin ka, mara amfani ya fita. To mara amfani akwai wanda za su fita ta kashi da fitsari, akwai wanda kuma za su fita ba. To da zaran ka zo ci abinci ka ce bismillah, to abincin tataccen mai kyau din shi yake zuwa inda gangan jikin abin zai raba. Mai cutan kawai Allah yana tankaɗe kayansa. Ya sa mai yiwuwa sai ranar kiyama sai ka tsaya gaban Allah sai ce an taɓa samun poison ya kai sau 100. Sai ka ce ya Allah yau shi kenan, kai ba san ma ya faru ba. Don sai ya ce an sa ka yi bismillah ka ci abinci. To kaga sai annabi ya ce to da zaran ka manta ba ce bismillah ba, kana ci abincin da cutan a ciki. Kana cewa bismillah awwali wa akhiri, sai take wa'annan cututtukan sai su fara barin abincin da ka ci din, suna ficewa daga cikin su. Iko na Allah kenan. Saboda haka bismillah yana da muhimmanci yayin cin abinci. Ibn Majah ya rawaito da Ibn Hibban sahihin sa, Ibn Sunni ya ka cikin Amalul Yawm wal Layla, Tabarani ya ka cikin Mu'jamul Kabir, dubi silsilatu sahiha hadisi na 198. Na takwas, bismillah shine kuɗin da aljanu suke sayan nama. Yan uwa, kai yanzu in kana son nama ɗanye ko tsire ko balango ko kilishi, sai ka lale nerori. In kana Turai sai ka ware daloli ko euro. In kana wuraren Nijar menene, sai ka ware saifa saifa. To amma aljani kawai in yana son nama, in dai musulmi ne, bismillah. Hadisi Ibn Mas'ud, annabi ya jayi wa aljanu wa'azi, shikenan sai ya zo ya kira sabansa ya kai su wurin, ya ce kun ga nan tokar a nan suwa ne su suka sha ɗumi, nan sarkin su ya zauna. Sai annabi ya ce sun tambaye ni Akan yaya za su riga samun abinci, musamman nama. Sai na gaya wa aljanu: lakum kullu azmin ko kullu azmin zukira smullahi alai ya qaw fi aydikum aw fara ma yakunu lahma. Duk naman da musulmai suka yanka da bismillah, ba musulmai su yanka da bismillah ba, to kai aljani duk inda ka ga naman nan, a juji ne, a bola ne, a ina ne, kana ɗauka hannunka na taɓawa sai zama tsoka, sai zama tsoka, sai zama tsoka. In ya so in ɗanye ne sai zama tsoka, in dafaffe ne sai zama tsoka. Amma duk aljanin da ya ɗauki ƙashi, in dai aljanin musulmi ya ɗauka shi bai zama tsoka ba, to wannan dama ba yanka da sunan Allah ba. Sannan kuwa aljani kafirin ya ɗau tsoka ba zai zama na, in ya ɗauka shi ba zai zama tsoka ba, dan bai yarda da bismillahi ba. Ashe lokacin da kake yanka kaza, rago, shanu, kace bismillah, ka sa niyya yanzu za ka yi sababin cin mutane da aljanu masu ci, ka za ka ɗibi lada ba kaɗan ba. Ashe bismillahi bayan ya halatta mana naman, ya samar wa aljanu musulmai ko ya halatta musu. Mun yanzu da bismillahi shi kenan mutum zai samu nama, akwai wanda zai ci abinci ba miya nama ne, sai ce bismillahi da jaja, sai ga kaza a gaban shi. Bismillahi du'an, sai ga naman rago a gaban shi. To aljanu musulmai suna cin albarkacin bismillahi. Saboda haka bismillahi ba ƙaramin abu ba ne. Zaka zauna bismillah, zaka tashi bismillah, zaka sa hula bismillah, an kira ka zaka cire wayanka amsa ka cire da bismillah, zaka mayar bismillah, duk motsi kawai ba ƙaramin albarka zaka samu a rayuwarka ba. Wani hadisi na aljanu da mu'amala da kashi namar ya dawo, Turmuzi ya kawo a sunan Muslim, ya kawo Sahih Muslim da sauran malamai. Na tara, yayin gangarowa. Mun ji Annabi Yusuf sun bismillah yayin hawa, to ka zo sauka akan abun hawa, zaka auna fe bismillah, ka zo sauka bismillah, zaka hau keke bismillah, ka zo sauka bismillah. Don Anas ya ce annabi, malaka Jibril ya gaya annabi fahabit bismillah, ka riga saukowa da bismillah. Bukhari ne ya ruwaito. Shi yasa wani lokaci garin sauka akan wani abu sai ka yi targade, sai ka gurde, to ka riga yin bismillah. Na 10, bismillah tana da tasiri yayin sa gawa kabari. Hadisai sun zo da lafazza daban-daban. Annabi ya ce idan aka zo za a shigar da gawa kabari, ba wai la ilaha illallah za ce ba yan uwa. Ɗayan hadisi annabi ya ce in an riƙe gawan, in za su shi ce bismillahi wa ala millati rasulillahi. Ɗayan ruwayar bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Ɗayan ruwayar bismillahi wa fi sabilillahi wa ala millati rasulillah. Ka kowanne bismillahi ya shiga. Duk wayannan addu'o'in da muke faɗa na shiga gida, fita daga gida, saka, in baka iya yin sauran ba, alal aqalli dai bismillahi ka faɗe shi. Yawwa, ka zo addu'ar shiga gida ka manta, to bismillahi dai ka faɗa ka shiga. Don bismillahi shine mabudin kowane addu'a. Wannan kenan. Wani hadisi na wayan addu'o'in za shiga daga kabari, bibin Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 5233 da 4490. Dubi sunan Abi Dawud da sunan Turmuzi da Ibn Hibban a sahihinsa da Ibn Majah sunan da Baihaqi da Imam al-Hakim. Na 11, yayin da makiye maka rauni ka ce bismillah. Ya jefe ka da dutse ne, da kwari da baka ne, a ya harbe ka da AK ne, kana sai kawai ka ce bismillah take. An je yaƙi, aka sari hannun Talha bin Ubaidillah har yatsarsa aka yanke masa yatsunsa. Sai ce hassi hassi, a yaren su yadda mu za mu ce wash. Sai annabi ya ce da ka ce bismillah da mala'iku za su daga ka, mutane na kallo suna ta shawagi da kai a sama. Wannan hadisin Imam Nasa'i ya roto, Albani ta hadisi ne hasan, dubi sun sunatu sahiha, hadisi da 2796. Malamai suka ce a wannan hadisin aka ɗauka duk lokacin da maƙiya maka rauni sai ka ce bismillah, duk lokacin da ka samu rauni ka ce bismillah. Amma suka ce ba a lazuntar mala'ika za su daga ka ba dan uwa, kar ka ce ba su maka gada ba, ka ce to yaya. Wancan ɗagawa din annabi ya keɓance shi ne wa waye? Wa Talha bin Ubaidillah. Kai mai yiwa in kai a ɗaga ka ɗin, Mai yiwuwa kuma ba za a ɗaga ka ba, sai dai faɗin bismillah zai rage tasirin wannan raunin. Da akwai guba ciki sai ya daƙile shi, in zai illanta kai ya daƙile illar. Saboda haka bismillah yana da muhimmanci. Na 12, idan annabi ya zo gaida mara lafiya yana cewa bismillah turbatu ardina bi riqi ba'dina ishfa biha saqimuna bi izni rabbina. Iya haka ya dafa kasa ya sawa mara lafiyan sai ya warke. Wani hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito. Na 13, yan uwa, yayin tuntube bismillah ake cewa, ba wai a ce alkautar ko ba ko kursi ko kuma a ce shehi ko a ce annabi, duk ba a faɗa. Yawwa, ba a cewa ma a'udhu billahi. Hadisin Abil Malih, wani mutum annabi ya goye shi akan dabba suna tafiya, sai dabbar annabin ta yi tuntube, sai mutum ya ce ta isa shaitan, ta isa shaitan, kira Allah wadaran shaitan. Sai annabi ya ce kar ka sake faɗin haka in an yi tuntube, domin shaitan in an yi tuntube sai ji ana masa mugun addu'a ko ana neman tsari daga gare shi, take sai fara kumbura yana takama, yana yi wa ƴan uwansa alfahari, kun ji ba na sa shi tuntube, ina da ƙarfin ikon da na sa shi tuntube. Annabi ya ce sai kumbura ya zanto kamar babban gini, babban gida. Sai annabi ya ce in ka yi tuntube ka ce bismillah, in ka ce bismillah sai aljani ya fara ramewa, shi ɗaya yana ramewa har ya zama kamar kuda. Saboda haka in ka yi tuntube ka ce a'udhu billahi minash shaitan, shaitan zai ji daɗi, zai ta na sa shi tuntube. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahata, sai doka ya kai ya kawo. Saboda kana tuntube bismillah. Wannan kenan. Wannan hadisin sahihi ne, Imam Ahmad ya kawo Musnad, Abu Dawud ya kawo Sunan, haka na sa Sunan, Albani ya inganta shi. Na 14, ana iya amfani da wata addu'a akwai bismillah a ciki don neman kariya da rigakafi shi ma. An samu hadisi daga Aban ibn Usman ibn Affan. Aban dan Sayyidina Usman, dan Sayyidina Usman ne na cikinsa. Ya rawaito hadisi daga babansa Sayyidina Usman cewa na ji manzo Allah yana cewa duk wanda da safe sai ce bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Sau uku, bismillah allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillah allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Ya faɗa sau uku da safe, annabi ta har yamma masifar da yake zuwa kwatsam ba zai same shi ba. In yayi da yamma masifar da yake zuwa kwatsam ba zai same shi ba har wayewar gari. Me yasa aka ce kwatsam? Ba mamaki kana rashin lafiya ka shekara da shekaru kana fama, wannan bai shiga ciki ba. Amma masifan kwatsam, kana wani wuri kawai ta da harin kuna bakin wake, kaga yana zuwa mutane mai kwatsam. Kana tafiya har attack ya buge ka, ka kwatsam ne. Kana tafiya kawai ka faɗi ka yi paralyze, ka kwatsam ne. Kaga farfadiya shi ma ne kwatsam ne. Hada ta duk abin da yake zuwa maka kwatsam. In ka ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim da safe har zuwa yamma ba zai shafe ka ba. In kai da yamma har gare waye ba zai shafe ka ba. Aban da yake wannan maganar yana da mutuwar tsarin jiki, gefensa ɗaya a shanye, yana tafiya sai da sanda. Sai aban ya ga wanda aban yake ga hadisin sai yana ta kallon wannan ɓangaren. Ai don galibi macewar wani ɓangare na jiki kwatsan yake faruwa. Sai aban ya ce na san abin da kake kallo, wato kana cewa don me ina faɗan ina karantar da kowanne addu'ar, ni kuma don me gefe na ɗaya shanye, kenan nufin ka idan kura tana maganin zawo ko? Sai ya ce to bari in ga maka, wallahi tallahi ban yi wa babana Usmanu ƙarya ba, babana Usman bai yi wa annabi ƙarya ba, annabi ya faɗa. Ni ranar da na faɗi wannan mutuwar barin jiki ya kama ni, an ɓata min rai ne a gida, sai na manta yin addu'ar. Sai a ranar abu ya faru. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Ruwayar Ahmad a Musnad da Turmuzi da Abu Dawud da Ibn Majah, Albani ya inganta. Na 15, yayin rubuta wasiƙa ko a waya ne inda hali sai ka sa Bismillahir rahmanir rahim sai ka rubuta.
Domin Annabi Suleiman da Allah yake gaya mana yadda ya rubuta wasiƙarsa, sai ce innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kuma annabi yana rubuta wasiƙu zuwa ga manya-manyan kafirai ya musu wa'azi, yana buɗewa da bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine kenan kaɗan daga cikin tasirin bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma a ƙarshe, duk da har yanzu ba mu gabatar da huɗu ba.